Ya an kashe shi ya baro man ɗa 15 da mata biyu. In an kashe shi in ta in rabar da ɗiya, su kuma mata su fita su yi aure.
Yanzu wa ka ɗaukar ɗawainiyar ciyar da shi, ciyar da su da shayar da su da masu sutura?
Niya da uwarsu.
To ke akwai wata sana'a da kika yi?
Sana'a mai nika yawo nika ina bara ina ba su suna ci.
To yanzu da kin ka zo a wannan ofishi, me kike so su maki?
To ni taimako nika so a taimaka a hidda shi. A hissan man da shi in ji daɗin rayuwata. So nika a hissan man da shi, shi an muhari ni taho da ni ji wanga ofisin. Ni ce to bari in tashi in kai koke na ko Allah na sa a kai da shi.
Tun da ke baki san wani laihi da ya yi ba kila.
Baya da laihin komi. Tukur bai sata, Tukur bai maita, Tukur bai buɗan matar wani. A kan siyasar ga an ce za a ba shi ciyaman gidan ango. Sun ka ce ba su su ne ga ciyaman gidan ango. Su ko masu sawa sai sun ka ce shi suka so shi sun ka sa. To akan haka nan wallahi ya taho kasuwa an ka ɗauke shi. An ka nuna mu sojoji an ka ɗauke shi, sun ka ɗauke shi. Sai waɗanda na nuna shi sai sun ka ce ɓarawo ne. Ni ce wasu su ce an kashe shi, wasu su ce yana nan. Ni kuma na yi ta zuwa gidan yari mayata 16. Sai dai su ce mani yana nan amma ba su taɓa gwada man shi ba.
Labarin wannan dattijuwa labari ne mai matuƙar ban tausayi. Wannan dattijuwa ta zo ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da koken cewa sojoji sun kame ɗanɗanta shekara 4 da sun ka wuce, har yanzu ba ta san inda yake ba, kuma sun bar ta da 'ya'ya 15 tare da mata biyu. Kamar yadda take faɗi, wannan dattijuwa ta bayyana cewa wannan ya faru ne sanadiyar ije da 'yan sa kai suka yi, suka nuna ɗanɗan nata sun ka ce a mai laihi ne, wanda hakan ya sa jami'an soja suka kama shi, wanda tun bayan kama shekara 4 da na wuce har izuwa yanzu ba ta san inda yake ba. Sai dai labari da ta jiya cewa yana gidan yari, kuma ko shi babu tabbas, domin dukkanin yunƙurinta na ta san shi shin tabbas yana nan ko bai nan, har yanzu ba ta sani ba. Wanda haka ne ya sa ta garzayo ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, domin su binciko mata shin ɗanɗan nata yana nan ko baya nan, musamman ganin irin wahalhalun da wannan baiwar Allah ke sha, ganin cewa yanzu haka cikin waɗannan shekaru ba sai ta yi bara a cikin gari take samun abincin da take ciyar da 'ya'yan wannan bawan Allah. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da ita a ofishin kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, wanda bayan kammala tattaunawa da ita mun tattauna da ɗaya daga cikin jagororin wannan hukuma, inda ya bayyana mana cewa za su yi iyayensu domin tabbatar da cewa sun gano mata inda ɗanɗanta yake, tare da binciken cewa duk abin da ya dace sun yi mata. Ga dai cikakkiyar wannan zantawa mai matuƙar ban tausayi da mun kare ta a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara.
Yan Labo nake.
Me sunanki?
Yan Labu.
Yan Labu?
Suna na zanen ne a nake, amma an kira na Yan Labu.
Shekarar ki nawa?
Yanzu kan ana kai ga 40 ko.
40?
Eh.
Shekarunki a duniya, mama?
A to ni ba ni gane shekaru na fa.
Mama, kin dai kai shekara kila 90.
To lalle kan na kai gare su. Tun da ni dai kasuwar wanke da an ka aza ta cikin gari. To shekarar da an ka aza ta shekarar nan an ka haihe ni.
Mama, daga ina kin ka zo a nan? Daga ina kin ka zo?
Nan yanzu ina nan cikin garin Gusau.
Ke a asalin ina ce?
Ya asalin Wanke ce.
Wanke a A ƙaramar hukumar mulkin
Wanke nake. Eh, wanke nake. To sai iyayenmu ka san lokacin noma aka yi daji.
To mama, da me ya kawo ki a wannan ofishi? Me ya kawo ki a wannan ofishi?
To.
Neman yaro na ni zuwa da an ka ɗauka. An ka ɗauka ba gaira ba saboda an ka ɗauke shi a kan siyasa, sojoji a kan siyasa an ka ɗaukai, sun ka ce an ba shi ciyaman gidan ango.
Suwa na ɗauke shi?
To sai sun ka taru sun ka ce ba su sune ga ciyaman. Su ko masu sawai sai sun ka ce shi suka so, shi sun ka sa. To
Suwa sun kasa shi?
To ni waɗanda sun ka sa abban sani ba.
Tun yaushe an kasa shi ciyaman ɗin?
A'a, ya yi shekara 4.
Ya yi shekara 4.
Eh.
To ciyaman ɗin menene an kasa shi?
PDP.
Ok, ciyaman ɗin PDP.
Eh.
Ok, sai me ya faru?
Sai an ka ɗauke shi saboda sun ce ba su sunai ga ciyaman. Sai sun ka nuna shi kasuwa, taho kasuwa, an ka nuna shi sojoji na ɗaukai.
To me yasa mutane ya ba so ne? Kuma me yasa sojoji sun ka ɗaukai?
A kan haka nan ne.
Akan ba a so ne ɗin?
Eh, ba akan ba a sunai.
To suwa sun ka nuna shi sojoji sun ka ɗaukai?
Can 'yan gidan ango.
Sun ka ce sun ka nuna wa sojoji shi.
Sun ka nuna ma sojoji su.
To ko kun taɓa zuwa wurin sojojin kun ka ji ya ina ɗan ke yake?
To yaro ƙani nai ya yi ta zuwa bai gane komi ba.
Ya taɓa ganin ne?
Bai gane ba. Ni kuma na yi ta zuwa gidan yari mayata 16. Sai dai su ce mani yana nan, amma ba su taɓa gwada man shi ba. Kaji, ba su taɓa gwada man shi ba. Sai dai a ce yana nan, amma ba a taɓa gwada man shi ba.
To ya an kai kin ka tabbatar da cewa yana gidan yari? Kin tabbatar yana gidan yari?
Eh, to an ce yana nan fa. Har wanda an ka san akwai wani mutum can garinmu gidan ango ya shekara 4 ciki. To da ya hita an ka Allah ya hishe shi sai ya yi gida. To sai na ta mai barka da arziki. Sai na ce mashi ai ka gani ma an kama yaro na ba gaira ba saboda siyasa yana can an ruhe. Sai ya ce mi a suna ne? Sai na ce Tukur. Ni ce wasu su ce an kashe shi, wasu su ce yana nan. Sai ya ce mi a suna ne? Ni ce Tukur. Ya ce to kwantar da hankalinki, Tukur na nan. Ya ce in za a kiran mu ana kiran mu mu hito waje mu zazzanna. In za a kiran mu ɗakin da suke shi aka kira Tukur Musa, Tukur Isa gidan ango, sai ya hito duk su biyo shi, sai su zo su yi zazzanna su huta. To kaji inda nisan yana can gidan yari.
To tsawon shekara nawa yake?
4.
Shekara 4.
4, ta huɗu kenan.
Yake
Ta huɗu kenan. Ta huɗu kenan.
A shi shekara ta nawa? Shekarar shi ɗan ɗan naki nawa?
Shekarar shi nawa?
In babban mutum ne, yaro ne ko
Babban mutum ne.
Yana da ɗaya?
Ɗa ne 15.
Mata ne nawa?
Mata biyu.
Duk suna nan ne?
I, suna nan, amma guda annan guda ɗanta 5 tana nan zanne. Ita ka guda ɗanta 3 ta kai biyu mata ta kai su ɗakunansu, sai guda namiji yana nan. Ta hita ta hita ya aure.
To yanzu wa ka ɗaukar ɗawainiyar ciyar da shi, ciyar da su da share da su da masu sutura?
Niya da uwarsu.
To ke akwai wata sana'a da kika yi?
Sana'a mai nika yawo na kai ina bara ina ba su suna ci.
To yanzu da kin ka zo a wannan ofishi, me kike so su maki?
To ni taimako ni ka so a taimaka a hidda shi. A hissan man da shi in ji daɗin rayuwata. So ni ka a hissan man da shi, shi amma wali ni taho da ni ji wanga ofishin. Na ce to bari in tashi in kai koke na ko Allah na sa a hikai da shi.
Tun da ke baki san wani laihi da ya yi ba kila.
Baya da laihin komi. Tukur bai sata, Tukur bai maita, Tukur bai buɗan matar wani. A kan siyasar ga an ce za a ba shi ciyaman gidan ango. Sun ka ce ba su sune ga ciyaman gidan ango. Su ko masu sawa sai sun ka ce shi suka so shi sun ka sa. To akan haka nan wallahi ya taho kasuwa an ka ɗauke shi. An ka nuna mu sojoji an ka ɗauke shi, sun ka ɗauke shi. Sai waɗanda na nuna shi sai sun ka ce ɓarawo ne. Sai an ka kama shi.
Ok, kenan sun ce ɓara, ƙila 'yan sa kai ne na nuna shi ko sun ka ce ɓarawo ne.
To na san.
Kuma ku har yanzu ba ku tabba a zo an haka shi kotu ko wani abu wanda tabbatar da cewa ɓarawon ne ko wani abu haka?
Har yau, har yau. Sai ga ɗan ɗane ya ta yana taiman kuka, yana taiman kuka, ni ce kai Ashiru lahiya. Ya ce ina kau lahiya take yan labu, an kama baba kasuwa. Ni ce an kama shi? Ya ce i.
Suwa na kama shi? Ya ce sojoji sun ka kama shi, sojojin Magami. To, sahiya ta waye ni tahi can Magami. Ga su wanga ɓangare, ga su wanga ɓangare. Ni sallama musu. Sai ni ce sun mun ka gaisa da su, sai na yi zanne. Sun ka ce, "Tsohuwa, lahiya kin yi zanne?" Ni ce, "To, da sauƙi dai. Yaron da an ka kamo jiya, yaro na ne. Bai sata, bai maita, an ka nuna shi an ka kamo shi. Shi ne ni biyo in jiya an kashe shi, ya baro man ɗa 15 da mata biyu. In an kashe shi in ta in rabar da ɗiya, su kuma mata su fita su yi aure." Sai sun ka ce, "Tsohuwa, ba a kashe shi ba. Ana kashe mutum ba laihi. Ba ya da laihin sata, ba ya da laihin maita, bai da laihin biyan matan wani." Sun ka ce a kan ƙiyayya za a ba shi ciyaman. Shi an muhari an ka nuna shi mun ka kamo shi.
To, muna godiya, mama.
Kaji.
Sunana Comrade Hassan Haruna, ni ne sakatare na wannan organization mai suna Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, a nan Kambar Plaza, a office number 2526 da ke nan Kambar Plaza. Ƙungiya ce mai zaman kanta ta ƙasa da ƙasa reshen jihar Zamfara, wato organization ne mai zaman kanshi.
Yawanci kamar abin da fahimta, ɗaukar doka da hannu da kuma yin ƙazahi da ƙage kusan abu ne wanda ya zama ruwan dare game duniya ga al'ummar karkarar jihar Zamfara, wanda da dama akan samu wasu a dace abun da an ka ɗauka gaskiya ne, wasu akasin haka. Ga wannan dattijuwa ta zo ofishin ku inda ta bayyana muku cewa a ɗan ɗanta shekara 4 da an ka nuna shi a matsayin cewa ƙila ɓarawo ne, a jami'an tsaro sun kama shi, kuma har yanzu ba a san matsayin da shi ina ma yake ba, ba a sani ba. A matsayin ƙungiyar ku da ta kawo koke a gare ku, ya kun ka ji abin kuma wani mataki za ku ɗauka?
Na farko ta yi bayani akan dama matakin cewar ga halin da ɗanɗanta ya shiga ciki, akwai ban tausayi sosai. Duk wanda ya ji a ƙarshe nan ma muna nan yanzu lokacin ta zo tana cikin halin da take ciki, wani ma nan lokaci guda fashe da kuka, yana kuka akan tausaya mata, ganin irin ta tsohuwa, at least a ce an waye gari sai ta je ta nemo, ta yi bara, ta samu abin da za ta ci da yara 15. Ya ce ina ga ko ba komi yanzu ita kaɗai kanta ta ci da kanta ɗai to fitina ne gare ta. To ina ga sai ta je ta nemo abin da za ta ci da waɗannan yara guda su 15. Kaga akwai tashin hankali. To baya ga haka, tashin hankalinta ma yanzu ya koma akan ɗanta. Duk wannan ba shi ta ga ɗanɗan ta san mahita. Sannan ta ce ta zuwa gidan yari ya kai kusan zuwa 16, amma duk da haka an hana ta gan shi. To yanzu cikin iyawa Allah, farko dama muna buƙatar ba ta kuma sai ta samu kwanciyar hankali da tabbaci da yaƙini, kuma in ta kama za mu bata nan ta kwana. In ta kwana za mu samu yaƙinin tabbacin cewa za mu je mu kai ta ta ga ɗanta, in dai a son a sai na gidan yarin da yadda Ubangiji. Don yanzu haka mai magana da su jami'an gidan yarin, duk da yake muna ganin kawai time ne na sallah, mun kira su ba su ɗaga ba, amma dai kiran ya shiga. Muna da kuma yaƙini za su kira mu, in ma ba su kira mu za mu sake kiran su, kuma za su gaya mana outcome na cewa lalle tabbacin yana nan ko bai nan. Duka da zarar mun samu wannan bayani na yana nan, idan yana nan da yadda Ubangiji gobe za mu ɗauke ta mu tai da ita sai ta gan shi. Sannan dalilin da ya sama ɗin kuma muka fara ɗan nan ɗin saboda ganin cewa can ɗin ne yake. Mun san jami'an tsaro ba su kama shi tsawon waɗannan shekarun da aka ɗauka da lokuta muna kallon wannan ne, dole mu iya analysis na gane cewa yana hannunsu, wato yana gidan yari. Insha Allahu wannan shine tabbaci da muka baku a kai cewa lalle ga matakin da za mu fara ɗauka. Sannan in ya kama har na bi mai consulting zuwa kotun da ta kai shi, duka za mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata ya zama bi. In dai laihin shi bai saba ma abin da muka ganin cewa ya kamata ya saba ma dokoki ba waɗanda za su hana kila misali a ga cewa an kai ƙarshen matsalar shi ga bayanin ta faɗi. Don su lokuta za ka iya samun bayani amma saɓanin abin da haka tunani in ka je ka tarar. To saboda haka za mu yi duk abin da ya kamata ya zama bi domin ga cewa mun share mata hawaye, kuma ita ga shekarunta to in bata samu sassauci ba, bata samu gudunmuwa ba, bata samu abin da ya kamata zan samu ba na samun kwanciyar hankali, to bai kamata ko a ce tana cikin wani tashin hankali ba don ya adamci.
Akwai mutane da dama da ka son su zo a wannan ofishi.
Waya Allah su san ina mazaunin ku yake ko kuma nan wayar ku ya za su yi?
Eh, mazaunin mu na riga na faɗi inda adireshin namu yake, a cewa muna nan office number 2526, a opposite Kambar Plaza, opposite Dole, nan garin Gusau, Gaman House Road. A number mu kuma wadda aka contactin namu ita ce 08131963457. Wannan shine.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.